Allah ta'ala wa barakatuhu. Ya jama'a ƴan uwa wanda muka taru wannan wuri mai albarka da su ƴan uwa suka bari a tattauna kan wasu mas'aloli, musamman kan wannan wata da ya gabato mai albarka, shine watan Ramadan, wanda ya kamata cewa a samu cewa an yi ma mutane bayani akan abubuwan da ya kamata su yi a cikin watan da kuma shi abin da ya shafi watan. Ina ji shi ne aka yi farko ko kuma suka buƙaci kamar da dama su wannan mu'assasa ta saba tana yin wasu bayanai akan halayen Maulana Shehul Islam wa Qudwatul Anam radiyallahu anhu Sheikh Haji Ibrahim Inyass radiyallahu anhu. To sai aka ce ana buƙatar ne zan gabatar da bayani kuma in yi bayani akan wai wata maƙala da aka tattauna akan shi Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda shi Dr. Atiku Sheikh Balarabe ya gabatar, kuma aka sa ni in mai wani ta'aliki. To mutane na cewa maƙala, kullum ina cewa in an ce maƙala ban gajiya sai in ce a ta'aliki, ba maƙala ba ce na gabatar, shi ya gabatar da maƙalai, ni kuma na ɗan duba abin da ya ɗan ce na ɗan cancanka haka kaɗan, minti 20 zuwa 15 zuwa 25 aka ɗan gabatar. To shi tattaunawa a cikin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba ta kaɗan kuma ba ta yawa, ma'ana duk dai ko ya kai ba ka iyawa, kuma amma dai sa albarka ka yi ɗin shi ke magana, shi ne abin da ya cancanta ƙwarai. To da yake cikin bisa hanya ma na ɗan duba ita, muna tafiya ina dubawa, ina ɗan neman haske wajen ƴan uwana ga su nan wanda muke tare da su, muka ɗan samu dai aka rugungunta aka je aka ɗan fita kunya, aka ɗan san abin da aka yi da ƙwarai da gaske. To alhamdulillahi na ɗan caccanko wasu abubuwa, dan shi ya gabatar da maƙala mai tana da wajen shafi, shi kan shi da muka je can ya ɗan gwada ta a wanda ya turo mana ɗin, to sai ta ɗan sha bamban da wanda ya gabatar. Kuma yanzu da yake sun yi bayan wanda suka yi maƙalai an tattara ta an maida ta wuri ɗaya an buga, ba ina nan an buga ko gwargwadon tashi sai aka buga aka yi masa shafi ɗaya ɗaya. To sai na diba na ga ita ma wadda ya ba da yanzu aka bugan ta sha bamban da wadda ya gabatar ɗin a lokaci da yake dai ana ɗan yi a kasan karatu ana yi ana talhisin sa ana gyaggyara shi. To alhamdulillahi, saboda haka shi yasa tattaunawa dai akan sha'anin Maulana Shehu Ibrahim abu ne mai alkhairi kuma abu ne mai albarka, bare kuma ka tattauna ɗin tare da masoyan Maulana Shehu Islam ɗin. Muna godiya sosai, ko da yake abin ya zo ƙwararren lokaci. Shi bayan ya gabatar da yabo ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi salati, alhamdulillahi al'adan duk masoyan Maulana Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu, in aka zo ana magana Shehu, yanzu za ka yi magana sa bayan ka yi hamdala, ka yi salati ga manzon Allah. To shi abin da Maulana Shehu ɗin ke yi cikin tafsirinsa, duk maganar da za yi ma sai ka ga ya kawo wannan baitota guda biyu, ya ce ya himmata shahidri lana bi hadha al-mahdari wala ta'ati bi nazaratin ta'ti lana bi safar. Ya yakan yi wannan, to shi ma ɗin ya gabatar da haka ɗin. To wannan baitoci suna da muhimmanci, ina ganin ko baka san ma'anarsu ba ya kamata a ce tun da ka ga Maulana Shehu Ibrahim yana gabatar da su, kai ma ka riƙa gabatarwa, musamman wuri muhimmi inda za a yi tafsirin Alƙur'ani. Tun da Shehu ya gama wata nukuɗa ta tafsirinsa zai shiga cikin wata, to zai yi wannan magana cewa bayan ya yi salati ga annabi, ya yi wala haula wala quwwata illa billahi al-azim. A karatu ne za ka yi kuma za ka yi mutane bayani. To bayan dama shi Qur'ani ya ce idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ya faɗi haka. Kuma ya ce manzo Allah ya ce kullu amrin zibal la yabda'u fihi bi Bismillahir rahmanir rahim wa huwa abtar aw wa huwa aqaba aw wa huwa ajza. Wannan ruwaya ta zo akan haka. Wani abu wanda yake ya kamata a kula da shi amma ba a fare shi da bismillah ba, to mai yankakka albarka ne ko mai datsaka albarka ne ko mai yankakken abubuwa ne, abu dai ne mara kyau wanda bai dace ba. To bayan ka yi salati, to sai Shehu ya kawo wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Inda karatu za ka yi, kai kuma wajen karatun nan ba ƙoƙarin ka ba ne, ba dabarar ka bace, ilimi ne Allah ya baka kuma kana son madadi daga wajen Allah. To shi sai mai da haulinsa da kuwwata dinsa zuwa ga Allah. Akwai sirri ƙwarai cikin in za ka yi bayani Ka mai da lamarin wajen Allah, dan ba iyawarka bace, ba ƙoƙarin ka ba ne. Sai ka ji ya ce wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To bayan ya mai da haula da quwwata kuma sai ya tawassuli da maulamin jagoransa Shehu Tijjani. Idan ka ji Shehu Ibrahim ya ce ya himmata Shehu, kaga yana nufin Shehu Tijjani kenan. Ya tawassuli da shi, ya bi madadi. Mu a wajen mu akwai madadi ko? Eh, duk sanda za mu yi bayani muna hango inda muke samun madadin ne daga inda ya fito a wajen shugabanninmu, halara ce ta Muhammadiyya ko ta Ahmadiyya, ko kuma daga can min indillahi, kamar yadda yake wala hawla wala quwwata illa billahi azim. An san maulan mu Shehu Abdurrazzaq Kusa, shi ya ƙara ma ita da na dan abin ganta zaka ga baitin abin kai tsawo, ita ya ja ta doguwa, ya kuma ƙara mata ya himmata shahidin ko. Saboda haka ba ita wannan makala an gabatar da ita ne akan lafiya da zama lafiya, a irin gudunmuwar da Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya bayar a daulolin duniya ko a cikin duniya, ba wai almajiransa ba kawai, a duniya gudunmuwar da ya ba da wajen a samu am da salam, a samu aminci, a samu zama lafiya. Saboda aminci da zama lafiya su ne babban abin da mutum zai biɗa duniya da lahira. A Imam Tirmidhi ya rawaito wani hadisi, ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mashi ya Rasulullahi, wace addu'a kaga ya kamata in kula da ita? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dulubul afawa wal afiyata wal ma'afati fid dunya wal akhirah. Ya ce abin da za ka yi, ka bi da afuwa, ka bi zama lafiya duniya da lafiya, da lafiya da zama lafiya duniya da lahira. Gobe ya sake zowa ya ce ya Rasulullahi, wace addu'a ce mafificiya? Manzo Allah sake maimaita mai haka. Jibi ya sake dawowa, wace addu'a ya kamata in mutum zai yi yayi? Sai ya ce ya ka biɗi Allah ya baka lafiya da zama lafiya duniya da lahira. To kaga ashe abin nan yana da muhimmanci. Shi yasa ina ganin abin da yasa su wannan masu maudu'in nan suka ɗauki wannan, saboda an san yadda ƙasar mu take yanzu, tana buƙatar zama lafiya, tana buƙatar samun afuwa da zama lafiya. Shi yasa aka ɗauki wannan. Sai aka gaya mana irin yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ba da hankalinsa wajen aikinsa da ƙawalinsa da af'alinsa, duk suna nuna a zamana lafiya ne. Saboda haka Shehu Ibrahim kuma aka ga inda ya kamata a gabatar da wannan makala shine wajen maulidin Shehu Ibrahim, saboda su majma'u ta ƙirƙiri wannan abu na cewa makon Shehu. Makon Shehu nan yana da muhimmanci ƙwarai, dan mahi yawa da in an tashi za a yi taro, to sai a yi taron kawai a tahi a zo kamar ba a ma san ba a gabatar da wani abin da zai amfani mutane ba. Amma yanzu sai kaga an zaƙulo manya-manyan malamai, an zaƙulo almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wasu ma ba almajiran Shehu ne, amma saboda sun yi bincike a kansa, sai kaga an gabatar da abubuwa wanda za su amfani al'umma. Gaskiya makon Shehu nan yana da muhimmanci ƙwarai, musamman in mutum ko da bai je ko ina ba ya zo nan Katsina ya ga yadda aka gabatar da shi, ya san amfani. To shi wannan taro wani irin taro ne wanda in kai na babban ma mai hankali, zan ce ban cewa mahaukaci, a za ka ce ba za ka samu wani bawan Allah ba wanda zai tara irin jama'a yadda Shehu ya tara su, yadda yake tara su a wannan taro nashi. Ko ba shi ba wasiya yayi ba, ba cewa ya yi ba, a'a, wani sakamako ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi masa. Dan in kai abu ka tara Shehu, shi ya fara taron da babu taro kamar sa akan janibin sayyidina Rasulullahi a duniya dai, a tara mutane a yi ba su tarihin manzon Allah, a gaya masu irin darajojin manzon Allah, wanda za a tara mutane daga nahiya ta duniya duka baki ɗaya taro. Kuma iyaka abin da ake buƙata a hidin akhlaq na manzon Allah da ɗabi'o'insa da tarihinsa da irin yadda ya gabatar da mu'amalolinsa na duniya da kuma irin yadda ya gabatar da yadda ya mana mutane bayanin makomarsu a ta lahira. To Maulana Shehul Islam sai ya samu wannan taron da duk inda ka je ba za ka samu taron da ake baya ga taron da ake ce mashi na Arfa, to ba wani taro da ya kai wanda Maulana Shehu Ibrahim yake yi. To da yake shi Allah subhanahu wata'ala haka yake, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, sakamakon kyautatawa bai zan ba sai kyautatawa. To shi ma sai Allah tunda kai ma babban masoyi na irin wannan babban hidimai, Ka riƙa tara mutane, kana ciyar da su, kana masu hidima, kana masu irin wannan. To ni ma zan taro wasu mutane, an gane ku, waɗanda kai ma za su riƙa yi ma irin wannan. Ka gane ku, yadda ka san mutane na tafiya suna yanke zango su tafi Kaulaha dan su je su yi taron nan na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka yanzu ake yankewa a tashi a tafi duk inda aka ce ana taron nan na Maulana Shehul Islam, sai kaga an taru. Taron kuma wanda zai baka mamaki, musamman irin na wannan shekara wadda kowa ya san irin yanayin da ake ciki, amma za ka ga mutane sun saki ayyukansu, kai ka san wa'annan mutanen bayan su ba ne, da yin su ne ba su tashi su tafi. A wani abu ne kawai daga Allah. Saboda haka wannan makala ta gabatar da cewa wannan taron taro ne ba duk wanda zai tafi bai zaton cewa za ya haɗu da wani mutum wanda zai bashi wani abu. Kowa kuɗin shi ya kashe, ya ban ma iyalin shi wani abu, ya haɗu da wahalhalu na hanya ya tafi, kuma ya tafi lillahi fillahi, ba dan ya je ya samu wani abu ba. Mahi yawa ma ba dan su je su jiyo wani abu ba, mahi yawa ma ba dan su je su gano wani abu ba. A sai kawai dai mutum ya bar gidan shi ya yi tahariki saboda Maulana Shehul Islam dan wasu wanda suke ba san abin da ake nufi sai je mu mun je ba mu ga kowa ba, ba a ce mu koyi ba. Sai mu ce to in ka je Arfa ko ka je Muzdalifa me ake ce ma? Kana ganin limamin Arfan ne? Kana ganin in ka je Mina me ake ce ma? Ba ka ganin kowa. Kuma za ka yi kawai sai Allah kai muran da ka tashi ka je wani duki, wani bango, ka kama shi kamar shi da jiwa. In ma bai a hankali wasu inda zan gira aka kana ta jifa wani bango da dutse, sai a ce mahaukaci ne ko. To amma kuma kaga saboda abu ne wanda yake na Allah ya ce ayi, iyaka ne makasudi haɗuwa, dan ka a ce an haɗu ba a koyi ba, shi yasa ake wannan haɗuwa. Saboda haka akwai hadisi kamar yadda shi ya kawo cewa Abu Musa al-Ash'ari ya ruwaito shi, ko da ke akwai suraye wanda suka saba, ba Abu Musa ya ruwaito shi ba. Wata rana manzon wanda ba riwayat Abu Musa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da sahabbansa ana tattaunawa, sai ya ce Allah yana da wasu mutane, su mutanen ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, ma'ana abin da ke shahidai ba da aka kashe wurin yaƙi. Ya ce amma matsayinsu wurin Allah ranar kiyama, inda Allah zai saukar da su matsayin inda suke wurin, to annabawa in suka gitta sai su riƙa ganin ina ma mu ne wa'ancan. Ka gane ku? Wa'anda aka kashe wurin yaƙi sai su riƙa burin dama su ne wa'ancan mutanen wa'anda suke kusa da Allah. To sai kaga abin akwai ban mamaki. Sai wani balarabe, kamar yadda hadisin ke cewa fajasa a arabiyyu, sai wani balarabe ya tashi bisa gwiwoyin shi, abin da ke jisu'i ana zaune duka baki ɗaya, sai mutum in yana so ya ɗaga sai ya tashi ya duka bisa digadigan shi, tafukan ƙafan shi suna ƙasa, ma'ana ya kera ƴan shi tsawo. Sai ce ya rasulullahi, muna son ka kwatanta mana wa'annan mutanen, wace ce alamar su? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mutane ne wanda suke haɗuwa saboda Allah, ba kabila ta haɗa su ba, ba zumunci ya haɗa su ba, ba kasuwanci ya haɗa su ba, a sun haɗu ne ƙaba'ilin shatta, a ƙabiloli mabambanta, garuruwa mabambanta, nau'i mabambanta, amma suna haɗuwa ne saboda Allah, lillahi fillahi, saboda su haɗu su ambaci Allah. To shine sai aka yi manzo Allah sallallahu ya faɗa, ya ce su ne wa'annan mutanen. In ka lura za ka ga irin wannan ta faru, tana faruwa ne saboda wannan taron. Lallai ne yana da muhimmanci ƙwarai ya sifantu, shine a haƙƙo da ya sifantu da haka, da cewa waɗannan mutanen su ne waɗanda suke mutahabu na billahi, ka gane ku, wanda suke soyayya domin Allah, ba dan kuɗi ba, ba dan komai ba, ba dan komai ba, saboda sun haɗu ne lillahi billahi. Kuma an san akwai hadisi wanda ke cewa wanda duk ke so ji daɗin imani, manzo Allah ya cewa wanda ya so ka samu mutum ka so shi lillahi fillahi, to wannan shine ya ji daɗin imani. In ana jin daɗin imani, to wanda ya so wani lillahi fillahi, to shine ji daɗin imani. Kuma akwai hadisin da ke cewa haƙar mahabbati lil mutazawirina fiya wal mutajalisina fiya wal mutabazilina fiya. Wannan duk dai an yi haka ne saboda a tabbatar da cewa wannan taro an yi shi ne saboda haka. A wannan taro, ni na ce cikin abin da na rubuta, ne ya mamaki ƙwarai, saboda yadda za a ce kaman waɗanda irin mutum wanda ya yi karatu kala-kala, ya je nan, ya je nan, ya je, a ɗauko wani wanda bai taɓa shiga ko firamare ba, a ce ya zo shi zai mai ta'aliki ko.
Wanda har dakta ya samu ko kuma sannan wai an ce kai da baka je ko ina ba. To duk dai wannan bayani an yi shi kuma ya wuce ƙwarai da gaske. Babban abin da ya fara da shi muka fara gabatarwa shine mutum ya tabbatar da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya tafiyar da dukkan al'amuransa ne a bisa hanya ta manzon Allah, a bisa usulubi na tsari na manzon Allah. Da'awarsa da tafiyarsa duka baki ɗaya ta tsari ne na manzon Allah. Mutum bai sanin haka sai in ya san tarihin manzon Allah kuma ya san irin yadda Shehu Ibrahim ɗin ke tafiyar da harkarsa. To sannan zai tabbatar da cewa Shehu tsarinsa tafiyarsa duka baki ɗaya ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Bayan aikinsa ya ba da shaida kuma shi ya faɗi haka. Dan dama ko da ka faɗi abu to kuma ana son aikinka ya gaskata abin da kake faɗa. To Shehu ya faɗa da bakinsa kuma aikinsa ya bayyana haka. Ana cewa idza sara khairul khalqi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'id. In kaga ina tafiya to annabi ke tafiya, in kaga na daga kafa to annabi ya daga kafa, in ko har annabi ya tsaya to tafiya ta takaita, ba zanta inda za a je kenan. To kuma yana cewa asiru garamin la azalu mutayyaman wa anna hadi khairul halqi lasta ahidu. Wannan dai yana faɗa ne akan tafiyar manzon Allah. Kuma yana cewa ayan nasu halul hazla wa qabu muhammadan wa illa tarawni dahar jidda wa ra'i. Yace alinu liman yaqfulu amina wa innani shadidun wa sa'abun iz uqadu ila al ahwa. Ce ni ina tafsasawa in kaga mutum ya ja ni, na ja ya ja ni kamar ragama raƙumi in bi shi, to annabi ya ce a bi ku. Ka gane ku? Da ka ce man annabi ya ce, na tabbatar da annabi ya ce, kuma yake annabin za a yi. To yadda ka san raƙumi da aka haka nake. Alinu liman yaqfulu amina. Ina tafsasawa, ina jawuwa ga wanda duk ya ce a tafi wurin manzon Allah. Ya ce amma wa innani shadidun, ya ce amma ni mai tsauri ne, wasu abu mai daddagewa ne ya ciccije ya zo ƙoƙado ila hawa in za a ja ni wajen son zuciya. Ba na kowa dagewa, na kowa tsaya ban jawo ba. Yana da irin wannan ƙwarai ko yana cewa fa mahama qaral hadi fa inni musallim wa qadin siwahu lam aridhu wa lam ahwa. Yace duk sanda manzon Allah ya yi hukunci, da manzon Allah ya ce to shikenan ni na riga na miƙa waya kai da kafa na miƙa. Yace amma wani alƙali wanda ba manzon Allah ba wanda zai hukunta, to wannan ba ruwa da shi. Dan Allah ya riga ya gaya mana ba da za a kai imani sai ka sallama manzon Allah a duk abin da ya ce sannan kai. Fala rabbuka la ilaha hatta ya hakimu ka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. To kuma kamar yadda muke faɗa kullum, akwai wani daga cikin almajiran Shehu yana cewa da dan kullum muna faɗa na ta su wanda ke bai da Shehu malamai ne, yake cewa wallahi da mun ga Shehu bai son zuciya yake, to da mu ne mafi cancantan mai bara'a da shi. Yace amma mu mun bi Shehu Ibrahim ba wai sunnoni manya ba irin su kabur wanda ake wajen sallah. Yace ko cikin ko kewaye mu ga Shehu Ibrahim zai shiga ya shiga da kafa dama ba mu taba gani ba, ko masallaci mu ga shiga da kafa hagu ba mu taba gani ba, ko wajen tuba takalmi mu ga ya fara tuba kafa hagu ko ta dama sannan ya tuba ta hagu ba mu taba gani ba, ko sunnoni wa'annan wanda ake ce marga'ib ko sunnoni wa'anda suke na mustahabbai ba mu taɓa ganin Shehu na wasa da su ba. Saboda haka Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana da biyayya ga manzon Allah. Abinda zai nuna ma haka, in dai an ce Qur'ani ya ce kuma hadisi manzon Allah ya ce, to magana ta riga ta kare. Na kawo kisan da shi Malam Mahmud Salgai ba mu kamar da kullum nake faɗin ta, dan shi takrar yana da muhimmanci ƙwarai. Wata rana ne shi Malam Mahmud shi da shi ma aka yi, shi aka yi waƙi ma da shi aka yi al'amarin, yake cewa shi Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya zo Makka suna sayan littafi a wani shago. Ita ma wannan kisa na ɗan kawo ta can. To da ya zo an biya littafin farko da aka miƙo an biya, na biyu da aka miƙo to an hiddo kuɗin na biyan an biya. Sai shi mai littafin ya ce ai na farkon ma ba a biya ba. Su ko kowa ya ga sanda Maulana Shehu Ibrahim ya ɗauko kuɗin ya biya. Sai wani daga cikin su yake cewa an biya ka yi da cewa an biya ɗin. Sai shi Ibrahim ya ce a ku ɗauko kuɗi a sake bashi, ba tsayawa za a kwatanta mashi ba. Sai ya ce ai Allah ya ce wala jidala fil hajji.
Man farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Wani aka tsaya nan aka kwatanta mashi aka ce ai an biya, to an yi jidal. To Allah ko ya ce wala jidala, to kaga ko ai wannan ya isa ga bin hanyar manzon Allah. Kamar yadda gudasa ga shugaban mu Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da Hurr dan Qais ya zo da wani babansa ya ce zai ma Sayyidina Umaru wata nasiha, zai mai wani bayani. To da ya zo sai hida maganganu marasa daɗi akan Sayyidina Umaru. Shi ya mai jagoranci, ya kawo shi wajen Sayyidina Umaru, maimakon zai ce magana alkhairi zai gaya mai, sai ya gaya mashi magana wanda take mara daɗi. To sai Umar ya husata, sai shi wannan Hurr dan Qais yake cewa ya Umar, khuzul afwa wa amr bil urfi wa a'rid anil jahilin. Sai Umar ya shiru ya ce bai komai ba, ya ce wannan min al jahilin. To saboda haka kamata ya da mutum kamar yadda Maulana Shehu yake, to da an ce ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to kai ƙoƙari ka bi abin da manzon Allah ya ce, kamar da Maulana Shehu Ibrahim yake cewa ƙwarai da gaske. Kuma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu mutum ne mai ƙoƙarin ɗabbaka kira irin na manzon Allah. Kira na manzon Allah shine a yi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Shehu Ibrahim duk wa'azozin shi wa'azozi ne masu kyau, bai taɓa wa'azi da tashin hankali ba. Ya bi duniya ya je baki ɗaya, ya yawace ta duka baki ɗaya. Amma shi Ibrahim bai taɓa tahiya da wani makami ba, ko da bindiga ba, ko da tashin hankali ba. Duk inda zai haɗu za a haɗu da shi, zaka ga mutane sun haɗu baki ɗaya. Amma shi Ibrahim bai taɓa umurtan masoyan shi su yi wani abu wanda yake tashin hankali ba. Wata rana, kamar yadda shi ya faɗa cikin makalarsa, yake cewa akwai sadda an san dai kowa ya san sadda sha'anin faiba ya taho, an samu izayoyi masu yawa, musamman in ka tambayi Sakkwatawa, sannan jihar Sokoto tana haɗe da jihar Zamfara, to zaka ga an samu matsaloli sosai waɗanda aka yi ma 'yan uwa, saboda abin ya haɗu ne da siyasa. Sai aka ƙoƙarin wannan suna ƙin ka ga jam'iyyar da suke, wannan kuma suna son ka. Saboda Allah in kai mai hankali ne, ina zaka nufa? Inda ake son ka zaka nufa ko? To su ma'abuta mulki wannan lokacin ga jam'iyyar da suke suna ga ƴan uwa, su kuma ƴan uwa saboda wannan jam'iyya ana yi masa izaya, gwamnatin wannan lokaci ne masa izaya, to sai suka riƙa son jam'iyya adawa. Ka gane ko? Tunda wannan ta ne muku izaya, to ai sai ku, tunda jam'iyya ce, ai sai ku samun sai kai ƙoƙarin kauce ma wadda take ta abin ga. To sai abin ya haɗu ya haɗe da siyasa, to sai abin ya zama an samu matsala sosai. To akwai manyan shehunan mu sun je suka kai ziyara a can Kaulaha don su gaya ma Maulan mu Shehu Ibrahim irin abin da ke faruwa. To suna can ma bayan an ce akwai wasu ƴan uwa suna zaune suna zikirin Juma'a, aka zo aka tumurmuje su, aka kalkashe wasu, aka abin ya wuce hankali. In ana hidima sai ka ce anya ko cikin Najeriya ai wannan abin. To sai dai suka tai suka gaya ma Maulan mu Shehu Islam radiyallahu anhu, da suka gaya mashi sai ya ce Shehu Atiku ya rubuta takarda aka kai ma Shehu cewa a tabbatar masa da cewa abubuwa fa yanzu sun kai inda suka kai, ga abin da ake ma ƴan uwa. Shi Shehu radiyallahu anhu ya ce su jira shi har zuwa safe. Da ya zo zuwa safe ɗin nan, shi ya rubuta wannan kasida wadda kowa ya santa, wadda ake ce mata waliyukum awliya Allah iz makaru makaran huwa Allahu maulal haqqi fastabiru ko ga ta nan. Su Shehu Balarabe suna can, kuma sai suna can din sun tai ziyare, sai aka kururuta aka ce ai sun je ne dan su samo makamai, saboda abin da ake masa nan sun je su samo bindigogi da makamai daga can Kaula, in sun dawo za su kawo hari. Da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya hito, suka je suka gaya masa sayyidi abin da ya faru, to sai rubuta wannan wasiya in famu da Allah ya zama karu makaran huwa Allahu maulal haqqi. Na san ƴan uwa ma wasu da yawa sun haddace ta, shi ma me ke kawo haka ne? Fawwarta amri ila bari. Gani ma zan ce wannan ɗin ce. Wa muhzi kullu man kafar. Har ciki yana cewa izamu ne na masajidil ilahi fama haza bi awwalihi fal qawmi kal sabab. Yace in hana mu masallacin Allah an cika mu zikiri, to ai ba mu ne na farko ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma An hana shi zuwa Makka lokacin da ya taho zai ba da umra ta Hudaybiya ko. Maulana Shehu Ibrahim maimakon ya ce a tada hankali ko a yi wani abu wanda bai dace ba, iyaka Shehu sai hiddo wannan wasiyye ya ce ku je ku haddace ta, sai kun haddace ta, ko da kuna komawa to sai kun haddace ta sannan za ku koma gida. Sai da su Shehu Balarabe suka haddace wannan kasidai, sannan ya ce to shine saƙona. Kaga dukkan marmunin abin da ita wannan takarda take nuna, ga addu'a cikinta, ga kuma ban haƙuri a cikinta. To saboda haka Maulana Shehu Ibrahim haka irin uslubin shi yake. Shehu Ibrahim tahiyar shi ba ta jihadi ba ce, jihadi irin wannan wanda da mutum ya samu, muna ganin yanzu da mutum ya samu ‘yan mutane kaɗan to sai ka je yana cewa ya shirya a zo a yi jihadi ko. Ana nan wannan jihadin da an fara sai kaga an watsa tahiyar, an watsa abun duk ya ƙare duka baki ɗaya. A to shi Shehu Ibrahim jihadin shi jihadi ne na nafsu ko. Manzo Allah sallallahu alaihi in an dawo daga jihadi yake ce sahabban shi raja'ana min al-jihad al-akbar ila al-jihad al-asghar, mun dawo daga yaƙi babba ƙarami, saura mu mai da hankali wajen yaƙi babba. Sahabbai suke tambayar manzon Allah, wani yaƙi ne yanzu wannan yaƙin da muka je muka zubar, aka zubar da jini, aka kashe, muka kashe, yanzu shine yaƙi ƙarami? Manzon Allah ya ce ai jihadi da nafsu shine jihadi wanda yake babba, saboda in nafsu ta kashe mutum, in nafsu ta kashe mutum, to shi har abada, har zai shiga wata har abada. In mutum yana lura, akwai wani mutum da yake lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka tai tare da shi jihadi tare da manzon Allah, amma da yake yana tare da nafsu ɗin shi, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce kai ya rasulullahi, mutumin da aka tai da shi a yana jihadi yana bakin ƙoƙarin shi. Sai manzon Allah ya ce kaga ko ba wai ba dan wuta ne fa, yayi bakin ƙoƙarin shi, amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan wuta ne. Sai daga baya aka bi shi, aka bi shi, masu bin diddigi suka bi shi, suka ga ya da ya je aka yi mai raunuka, maimakon ya haƙuri ya yi da mutuwa zahirin raunukan sai sa ya ɗauki wuƙa ya yi da kashe kanshi. Ka san ko duk wanda ya kashe kanshi ya shiga cikin haɗari ƙwarai da gaske. To saboda haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa yana cewa jihadi da rai to shine jihadi. To shi yasa Maulana Bashir Ibrahim babban abin da yasa almajiransa su yi ƙoƙari su kula da shi shine jihadin nafsi, a yaƙi rai, ka yaƙi ranka, lin nafsi aibu, lil fu'adi aibu, lil ruhi aibu, laysa fihi raibu ko. Saboda haka wannan jihadi shine Maulana Bashir Ibrahim ya mai da kansa, bai taɓa tada hankali ba, bai taɓa mai da hankali ba, shi dai kawai a gyara zuciya. Inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Kuma yana faɗa yana cewa salahu ahibbai yaluhu lil mubsirin ko. To saboda haka Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya mai da hankalin shi wajen jihadi na nafsu, ba jihadi na takobi ba. Wannan shi yasa zaka ga almajiransa sun zanna lahiya duniya, sun zanna lahiya lahira. Dan in ka ce kai almajirin Shehu ne, to duniya zaka zanna lahiya da kowa, kuma lahira zaka zanna lahiya tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Dan duk mutumin da ke istighfari, ya ma annabi salati, ya faɗi la ilaha illallah, to ai kaga cewa ya zauna lafiya. In ya je lahira zai zauna lafiya, kuma in ya zan duniya yana zaune lafiya. Nan dai ko da wa duk wanda ka sani ko makwabci mutum ke maƙwabtaka da ɗan almajirin Maulana Shehu Ibrahim, to zai tabbatar da cewa yana tare da makwabcin kirki, ko da ko shi maƙiyin shi ne, zai tabbatar da haka. Wannan abubuwa da yawa sun shaida haka ƙwarai da gaske. Saboda haka shi yasa Maulana Shehu Ibrahim ya mai da hankalinsa wajen wannan jihadi wanda ake ce mashi jihadul akbar, wanda ba wanda ya kai jihadi kamar sa, wanda shi ne in zuciya ta gyaru, idza salahat salaha al-jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasad kulluhu. Kuma duk mutumin da ya dibi almajiran Shehu da gidajensu zai tabbatar da su ne masu jihadi babba. Duk inda ka samu almajirin Shehu to za ka samu gidansa akwai makaranta wanda ake karantar da 'ya'yan mutane, akwai masallaci wanda ake sallah, ana wazifa, ana zikirin juma'a, akwai masaukin baki inda baki in sun zo sun rasa inda za su sauka, ko kuwa bakin shi ne zai saukar da su. Hatta ma mutumin da duk ya rasa yadda za a yi, abubuwa suka rikice mai, bai da masauki ko bai da guzuri, guzuri ya kare mai, sai a ce mai ka tafi gidan almajiri, da ka tafi gidan shehu wani ka samu abin da kake buƙata. Wannan duk mutane sun san haka ƙwarai da gaske.
Za ka samu wa'annan abubuwa duka baki ɗaya su ne malaman da almajiran da mutanen da suka tabbatar da gaskiyar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa man kana min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Zaka ga almajiran shi har yanzu duk da ɓacin lokaci da ɓacin zamani, to zaka samu suna girmama baƙi, suna girmama su, ba su bincike su ga cewa wannan baƙon ya yake. Saboda haka har mai goron faira yana masa yabonsa, yana cewa almajiransa na Hausa kamar Kano, Katsina, Zazzau da Borno fa shaida ne ga mai shirya. Ko ma Kumasi da Ankara har da Ikkotina, balle Ilori da Bidda Uke na karsu jiya ko duba mutan Adamawa da Bauchi, Gombe duka, har Sakkwatawa da Gwandu da Gwandun saka jiya. To saboda haka almajiran Shehu suna da wannan, yana cewa duba bushara sa'aran saukarsa da ya yi a Kano, taron ƙasashe suna gayya suna tafiya. Ya je shi Makka suna murna zuwansa ƙwarai, ya zo Madina suna caffa garai na jiya. Manyan mutane da shehunnai suna ta zuwa sun sallama masa, shine shugaban duniya. Saboda haka Shehu Ibrahim radiyallahu anhu duk wanda ya bi shi to shine hanyar zaman lafiya. In kana son ka samu hanyar zaman lafiya, to almajiran Shehu su ne hanyar zaman lafiya. Gidajensu sun nuna zaman lafiya, ayyukansu sun nuna zaman lafiya, kuma abubuwan da suke kuma sun nuna zaman lafiya. Kuma saboda kasancewa kullum kamar da muke faɗa, shi almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu cikinsa komi akwai. In ka bi almajiran Shehu duk inda ka diba, ba mutumin da Allah ya ba sa'a ya samu ko ina ko cikin wani nau'in mutane akwai almajiransa kamar Shehu. In ka diba Yarabawa sai ka ce sun yi Hausawa ƙaunar Shehu Ibrahim. Dan Legas can ne daula ta biyu daga Kano inda Shehu Ibrahim yake yadda sansani. In ka diba Ibo akwai Ibrahim Ibo, kaga Shehu Ibrahim yana da almajirai cikin Ibo wanda yake shi kowa san Ibrahim Ibo, kowa san kissarsa yadda yake cikin Ibo, ya zama wakilin Maulan Shehu Ibrahim. In ka diba kabilan Najeriya duka baki ɗaya, zaka ga Shehu Ibrahim radiyallahu yana da alaka da su, yana da auratayya da su, yana da babbar alaka da su, ya sa almajiransa a ciki. In ka diba ɓangaren 'yan kasuwa, Shehu Ibrahim manyan 'yan kasuwan Najeriya zaka ga cikin su akwai almajiransa. Ko da ba kowa yanzu da ka ce Dangote, ka ce Abdul Samad, bai ka ga almajirin Shehu Ibrahim ne, ya haito daga gidan wanda ake cewa Huwa ko. In ka diba manyan malamai ko dama ba magana ake ba ko. Duk wani malamin da ya ansa sunansa a cikin Najeriya, to in ka diba za ka ga almajirin Shehu Ibrahim. Kaga mafikin Najeriya duka baki ɗaya almajirin Shehu Ibrahim ko, irin su Shehu Dahiru Bauchi, irin su Shehu Tijjani yan mota, irin su Shehu Yahuza Zaria, irin su Shehu Sani Kafanga, ga sanan in ka taho nan Katsina wanda suka shahara da fiqihu, irin su Shehu Malam Hamisu dan nan Airanci, wanda sun shahara ƙwarai, fiqihun su ya amfani mutanen Katsina har yanzu akwai karantarwar da ake masu suka yi nan wurin, manyan almajiransu ne, irin su Maulana Shehu Jafar, ga sanan irin su babanmu Muhammadu Rufai, shi ma masoyinsa ne, cikin almajiransa suke. Kaga duk irin wa'annan za ka ga cewa sun yi alaƙa da Maulan Shehu Ibrahim, kuma alaƙa ta yadda ba wai ta shuru-shuru ba, ka gane ko? Saboda haka in wajen kuɗi kake nufi, a wannan shi na cewa duk da ka ce gidan Alasan a Najeriya, in ka ce gidan Alasan a Najeriya, to an san gidan kuɗi ko? Shehu Ibrahim radiyallahu anhu sai da aka samu gidan Alasan ya aure da ɗiyan shi, akwai Mahmudu Wafa wanda ya aure ɗiyan Shehu Ibrahim. Yanzu haka Shehu Ibrahim yana da jika gidan Alasan. Saboda haka kowane in ko ka ce sarauta, to ko Sakkwata ta san da zaman Kano wajen sarauta, in dai mulki ake magana. Kaga jimlar gidan sarkin Kano gidan Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu, an san haka tun daga hasali ma su ne suka je suka samo Shehu Ibrahim din duka baki ɗaya. To insha Allah Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wani irin bawan Allah ne wanda kuma duk wannan abun to zaman lafiya ta sa aka samu haka ƙwarai da gaske. To a gurguje dai da yake ni kaina a shi ya ce almajiran Shehu ba su zama haka nan, ba su zama haka nan. Lallai ne almajiran Shehu duk inda ka gansu nan sai Shehu bai taɓa zama haka nan ba. Mutum ne mai ƙoƙari wajen nema. An ce a lokacin da gyaɗa ita ce babban arzikin nan Afirka ko mu nan Najeriya, gyaɗa da fata su ne aka fara amfani da su har aka samu mai, daga baya mai ya samu.
Afirka ba abin da take alfahari da shi kamar gyaɗa. To duk ƙasar Senegal duka baki ɗaya ba wanda ke noma gyaɗa kaman mai yawa kamar Maulana Shehu Ibrahim. An ce duk wanda ya san Shehu da mutanensa, to su kuma Turawa ka san har yanzu duk inda ka ga Bature ya mai da hankalinsa yana shiga, to akwai tattalin arzikin da yake so ya ɗiba. A ta wannan yaƙe-yaƙen da ake ta yi wa wajen mu da Zamfara ɗin nan da wurare, wasu na ta hangen ba zancen yaƙi ba ne, zancen a yabi wasu abubuwa ne da ke ƙasa. Akwai masu diba haka fa, suna ganin ba zancen kashe-kashe na so ake a ta kashe-kashen, a mai da hankali wajen kashe-kashen su suna saukowa suna ɗiba arzikin mu da ƙasa. Akwai masu wannan magana, kuma magana tana da ƙarfi. Saboda haka ko can in akwai tattalin arziki a ƙasa to suna mai da hankali ƙwarai. Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu manomi ne na gyaɗa na, saboda haka ya ƙulla alaƙa da Turawa. Saboda haka ya mai da hankali ya ce duk inda kake neman wani mutum, mu ƴan faila za ka same mu, akwai profesoshi, akwai daktoci, akwai abubuwa. To ya kamata mu haɗa kanmu, mu amfani kanmu. Bai kamata a ce duk ga mu komai akwai, ba wata firka wadda ta tattara kayan da muke da su. To amma kuma alhamdulillah mun ƙi yin amfani da kayan wanda muke da su. Saboda haka ya kamata mu yi amfani da su ƙwarai da gaske. A wata rana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, saboda gyaɗar da yake nomawa da irin yadda yake horon almajiran shi su noma, wani bature da yake ce mai zai yi ma gonar shi, saboda gonar nan taka tana da muhimmanci, zan mata certificate. Shehu ya ce ya yarda. Da yake Shehu gausu zamani ne, dan zamani ne, baka taɓa ce mai za ka yi abu wanda ya na zamani ba kuma wanda ya daidai da shari'a, Shehu ya ce bai yarda da shi wannan abu ba. A lalle kam Shehu zai yarda da wannan abu ko mene ne. Ko da aka kawo kayan noma na zamani, Shehu Ibrahim shi ya fara an san motocin noma da kayan zamani na noma. Kuma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shi ne ya fara kafa ƙungiyar manoma a can Senegal. Yana cikin ƙungiya ta manoma ba ɗaya ba biyu ba, saboda amfana kan shi da amfana al'ummar shi, ba don wani abu, saboda kowa ya shiga ciki. To bayan an yi mai certificate ɗin nan, an ce sai wani bawan Allah daga baya ya ƙara Shehu a kotu, yake cewa wannan gonai da kake da ita akwai haƙƙin mu ciki. To sai Ibrahim radiyallahu anhu har kotu ya kai Shehu, har Shehu an ce ya je kotu sau ɗaya. To sai wani ya ba shi shawara ce wannan certificate ɗin da wannan baturen ya yi ma, in ka ɗauko shi aka kai kotun zai amfani. Da aka gwada aka gan shi gonar Shehu an mata certificate tana daga za ta kotu ta kore shi, ta ce ai wannan gona ba taka bace, ta kai baka da wata shaida. Saboda haka kaga Shehu ya nuna ma almajiran shi kasa zanna haka nan su waye da abubuwa ko kaga an ma gona certificate, wanda duk ya ma gona shi certificate kaga yana da wayewa ƙwarai da gaske. To Shehu Ibrahim radiyallahu anhu bai zanna haka nan ba, a'a manomi ne, gonar sama ana ce mata bustanul arifina, wasu kuma suna ce mata gonar kuɗubai. Dan in ana noma zaka ga kuɗubi kaza cikin gone suna noma, an gane ku? Saboda haka kaga ashe haka wannan fa duk ana yi ne ba dan ana buƙatar amfani da abin ba, a ana buƙata ne dan a nuna maku ku almajirai ku tashi ku bi na kanku. Dan Shehu bai san mutum ya zanna haka nan ba bai sana'a. Saboda haka ko da cikin wata takardarsa da ya rubuta wajen sharifai wannan mutanen mu ɗan gidan manzon Allah sallallahu alaihi, akwai takarda ta musamman da ya masa, ya ce su riƙa ƙoƙari suna sana'a, su bai yin wannan abubuwan da za su riƙa zuwa wurin mutane suna cewa a ba su. Saboda mutum na zuwa wurin mutane ya ce a bashi, wani lokaci hankali sai ya ƙi ganin ƙimarsa. Kamar yadda kullum wani bawan Allah cewa bani bani ƙini ƙini ko wani wanda yake cewa bani bani kullum, to sai ka ga baka san shi sosai ko. Saboda haka Shehu Ibrahim yana son a riƙa noma. Wala budda lana min as-sana'ati wal harsi wal iqtina'i ad-dawab, li'anna kasra al-anbiya kullum lahum sana'a. Domin dukkan annabawan nan suna da sana'a, ba annabin da ke zaune haka nan. Shi yana cewa har shi manzon Allah da yana haɗin annabawa suna da sana'a, zaka ce har kai? Yace ni kai na da sana'a, ni da ke da babbar sana'a ma, ni da Allah ya sa arziki na kalakashin goron mashi na, inna Allah ja'ala rizqi tahta zilli rabbi. To wannan shine kaɗan daga cikin ɗan abin da ya abin, amma ni ma akwai talhisi da nai na cikin yawwa yana daga cikin dai abin da shi Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wasiƙar da ya ga almajiransa dan su zanna lafiya, ya yi wani wasu waƙoƙi, wasu baitoci, yake cewa faman badda akum kenan ko.
Cikin wasiyar shi wanda ya ƙarshen Ruhul Adab ɗin nan, yana cewa in mutum ya ce muku yan bid'a ko ya fassaka ku, to ku yi haƙuri. Ya ce fa inda mamat to rafa tarikat. Ya ce ai in mutum ya ce muku ku yan bid'a ne ko ku fasikai ne ko abin da kuke yi, ka gane ko? To in aka mutu ai sannan ake ganin abin da mutum ya bari ko? In mutum na cewa yana da kuɗi, yana da kuɗi, ai yana da rai zai yi ƙarya, amma in ya mutu ai sannan za a binciko kayan shi a ga abin da ya bari ko? Ya ce to an je lahira ai za a gani. To shine yake cewa talamazat Tijjani, talamazat Tijjani lillahi fasbiru ala kaida ada'in madad dahri tunsaru amma darrakum gadar al-gaduri wa karhahu walau fasaqu aw badda'u summa kafaru arakum mulukal ardi la shakka fazhadu faduniya ka ahlamil manami tasabbaru. Sarki almajiran Shehu Tijjani, ina horon ku da ku yi haƙuri saboda Allah a bisa makircin makiya. Matuƙar zamani in kuka yi haƙuri za ku samu taimakon Allah. Yace yaudaran mai yaudara kada ta cuce ku, sukan mai suka kada ta dame ku. Ko da kun sun fasikantar da ku, sun ce ku fasikai ne, sun ce maku yan bid'a kamar da ake ce mana, ko sun ce maku kafirai, ku ne ku yi haƙuri. Yace arakum mulukul ardi, ya ce ina ganin ku ku ne sarakuna nan gaba bisa ƙasa, la shakka ba ku kan to fa ku ne ku guji duniya. Fa duniya, ita duniya ka ahlamil manami, ka ce mafarki na mai bacci ne lalle ka. To saboda haka ko da mutum an mai wasu maganganu wanda ba su dace ba, to ya haƙuri. To abinda nake cewa ƙarshe, shi Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi wasu bayanai cikin Ruhul Adab radiyallahu wa Ruhul Adab shi wanda ya rubuta, wanda a cikin yana ɗan shekara 20 da wani abu yayi wannan wanda ake Ruhul Adabin nan. To wasu baitoci da yayi ko da ba komi wanda suke nuna a zanna lafiya, to muka karanta su za a ga cewa su kan suna nuni ne a cewa a zauna lafiya ɗin ƙwarai da gaske, kamar yadda ya yi bayanan a ciki. Ya ce shi Ruhul Adab shi Ibrahim ya rubuta shi ɗan shekara 21. An san in za ka yi rubutu akan tafsiri, to da ka duba littafan masu tafsiri za ka samu abin da za ka rubuta. In za ka yi rubutu kan hadisi, da ka duba littattafan hadisi za ka samu hadisan da za ka ɗauko ka rubuta. In za ka yi rubutu akan fiqhu, da ka riba littattafan masu fiqhu za ka ɗauko ka samu abin da ka rubuta. Amma ka ga ka ce za ka yi rubutu akan tasawuf, to sai fa ka yi tadqiqi ƙwarai, sai ka shiga cikin abubuwa wanda suke masu muhimmanci ƙwarai. Wallahi in mutum ya duba abin da Shehu Ibrahim ya faɗa yana ɗan shekara 21, to zai ga mu'uzamin shi ma ana samun shi cikin manyan littattafai mudawwalati na ɗariƙa, ba ma cikin littattafan ɗariƙa ba. Sai in kana karatun irin su Hikamul Ada'iyya, sharhin nata Iqazul Himam, sannan zaka riƙa cin karo da wasu maganganu da Maulana Shehu Ibrahim yayi, wanda yayi amfani da maganganun nasu shi tun yana ɗan shekara 21, wanda littattafan ma wanda ke ɗan shekara 21 bai ma kamata a ce ya san ga mu yanzu ma ba a san sunan su ba ma, bare a haɗi ba su a karanta wani abu ci, amma su ne ya amfani da su ƙwarai da gaske. A Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ba mu wata shawara wadda duk wanda ya ta yi amfani da ita zai zama na lafiya. Yake cewa idza ra'aita mazharal jalali la ta daga warar mazharal jalali. In ka ga mazaharin jalala, jamala ya bayyana gare ka, to kada ka yi ɗagawa, ka yadda da jalala ma in ta zo ma. To wannan ba hanya azan na lafiya kamar wannan. Ka samu kanka jamala ta same kana da kuɗi, mafi yawan mai kuɗi da ya samu kuɗi to ɗagawa ta taso. Kalla ina linsana lai daga an ra'a hustagana. To in mutum ya samu wadata, to za ka ga duk abin da yake buƙata na gadara yana iya yi. To kuma radda gadara ta kauce, in jalala ta zo, to shi kuma in jalala ta zo, shi kuma duk wani abu da bai kamata ba ya iya yi saboda ya samu abin da yake so na rufin asiri. To sai Shehu ya ce to ka tabbatar da dai in jamala ta zo Allah ya kawo, in jalala ta zo ita ma dai Allah ya kawo. Saboda haka kai ɗagawa dan ka ganka da jamala, kakkai kaskastar da kanka ka shiga cikin wani yanayi wanda zai ja ma rashin zama lafiya in ka ganka cikin jalala. Yace fa kullu za amrul ilahi da qad jalla an yuta ba fi ma asla. Yace dukan wannan da jamala da jalala lamarin Allah ne. Allah shi ke baiwa ya baka jamala, kuma Allah shi ke kawo jalala. In ta zo to duk kai haƙuri, kakka ce wannan Allah ya kawo wannan ko wani abu ya kawo, a duka tabbatar da Allah ya kawo. Saboda haka ana son mu yi haƙuri ciki. Kuma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu Wata hanyar ta zama lafiya da ya nuna mana cikin Ruhul Adabi, ya ce in aka cuce mu ko wani dan uwa ya mana wani abu ko ba dan uwa ba ma, to mu haƙuri. Yana cewa la ta ta'allaman idza ra'aita izayatal khaliqi liza khuliqita ajaral adha minhum li la tarkana ilayhim bal lil ilahi barkana. Cewa ya ce kada ka ji zafi in ka ga wani dan uwa ya ma wani abu, duk wani abin da ka ga wani ya ma to kada ka ji ciwo. A'a, shi wannan ala ce ta Allah, Allah ne ya sa yayi wannan abun ya harraka shi ma wannan abun. Yace Allah shi ya gudanar da wannan izayar daga wurin shi dan kada ka tai wurin shi. Dan al'ada dan adam da ya ga wani da wani abu sai ya rukuni wajen shi, to in ka je da ka samu wurin shi sai ka mance da Allah. An gane ku? To in ko ka je wurin mutum kana son ka samu alherin shi, amma sai bai ma alherin ba, sai ma aka san alherin, ka ƙara komawa, ai sai ka koma wurin Allah ko? To maimakon kana zaton wane zai ma wani abu sai kima, to ai sai ka koma wurin wanda ya bashi shi ma ko? Ajaral azaminhum li alla tarkana ilayhim bal lil ilahi farkana. Al'ada Allah da ya ga wani abu zai ɗauke mana shi hankali, to sai ya maido shi wurin shi, raba shi da wannan abu. Malamai suna kwatanta Annabi Ibrahim da Allah subhanahu wataala ya bashi ɗa, ya daɗe bai samu ɗa ba, amma sai Allah ya bashi Isma'il ko Ishaq, to sai mai da hankali wajensa. Sai Allah ya ce inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Eh, sai aka nemi a raba shi da wannan soyayya da ya ɗauka, wanda ya ta Allah ce, amma sai ɗan ƙara ya ɗauka ya ba wani cikin ɓangare cikin ɗan shi. To sai aka hore sai da ya rabu da ɗan, ya kwata kwata ya rabu da shi zai yanka, to sannan ya dawo. Shugaban Aisha radiyallahu anha, wasu na ganin saboda soyayyar da take da ita tsakanin da shugaba, to sai Allah ya dan kawo na imtihani na jarraba nan da aka yi, har ta kai ma aka samu abin da aka samu saboda dan rage wannan soyayya, saboda ta Allah ne. In shi na Allah yana son wani abu to sai Allah. To haka yanzu da ka karkata wurin wani, to sai Allah ya sa wannan da ka karkata wurin shi dan kakkai ruku, in ma Allah ya lura za ka yi ruku da wurin shi sai ya hana shi ma ya zo wurinka. Sai ya zo wurinka sannan ma za ka ji kana son wani abu wurin shi ko? To sai Allah ya mai da, sai ka mai da lamarin ka wurin Allah duka baki ɗaya. Saboda haka ka zanna lafiya ƙwarai da gaske. Ya ce a jaral aza, kuma Shehu ya ƙara ba mu wata shawara, ya ce wa in bulita bishtidadin wa shurur fasbir sayati kan firajin wasu. In an jarrabce ka da tsanance tsanance, to kai haƙuri, yayewa za ta same ka, farin ciki zai same ka. Saboda haka kaga wannan ba hanyar zama lafiya kamar wannan. Duk abin da ya same ka na jarraba, ba tashi za ka yi ba ka ce da ƙarfin zuciya sai ka kau da wannan baƙin ciki. A'a, kai haƙuri, yayewa za ta same ka. Misalin halin da muke ciki, mu tabbas mun tabbata Allah zai kawo sauƙi cikin wannan lamari, wannan halin da ake ciki insha Allah. Kamar da Allah ya gaya mana inna mal usri yusra, inna mal usri yusra, to mun tabbatar da sauƙi zai zo. Wa in bulita bitidadin wa shurur fasabir sayati kan firajin wa surur. Sai shi ya kama na hujja, ya ce fa kullu laylin ba'dahu naharu wa kullu usrin ba'dahu yasaru. Yace ai duk dare komin dare ya tsananta sai an samu rana ta bullo bayan shi. Haka duk wani tsanani sai sauƙi ya zo. Saboda haka ya kamata ashe in tsanani ya zo ba ruɗewa za mu yi ba, mu ta zage-zage, wane ya kawo shi, wane ya kawo shi. Dan da ina jin wannan tsananin da zagin da magana tana amfani da zai yayi. To amma yi ake, yi ake, amma abin sai ƙaruwa yake. Ya kamata ashe mu mai da hankalinmu wajen Allah, mai ta istighfari, mai ta tuba, mu mai da hankalinmu wajen Allah, Allah shi yayi mana. Wannan Shehu ya ba mu shawarwari masu haka, ya ce za alimta za takunu radiyan hukumar ilahi kullu waqtin baqiya. Kuma sai Shehu ya nuna mana wata hanyar da za mu zanna lafiya tsakaninmu da Allah da sauran ƴan uwanmu. Mafi yawa in mutum ya bi ɗaya abu bai samu ba, ko wani ya hana shi, ko wani ya hana ya kai ga nasara, ko wani ya zo ya shiga ciki. Misali kana neman aure, ka kai minta har da za a ce za a sa biki, ko an sa bikin, sai wani ya zo ya shiga ciki ya ga ya haka ya haka, sai aka ƙi wannan auren bai samu ba. Sai ka san da kaji bai sai ka ji ko? To sai Shehu ya gaya mana cewa idza dalabta madalaban adimta faraiduhu yadri wa ma daraita. In ka bi da abu ka ga baka samu ba, to cutar shi ya sani, kai ke baka sani ba. Ka gane ko? Saboda haka duk sanda ka ga abu bai samu ba, ba wannan zaka dora ba ka ce ai shi kutu kutu ko shi kaza. A'a, shi Ubangiji wannan lamirin hu din yana kuma zuwa ga Allah. Faraiduhu ya dari, shi Allah shi ya san cuta kaza ya wannan abu, amma da ta kai baka sani ba. Ya dafa uba durru lidfan minhu la tataman ilahana fatuzala. Yace Allah na ije ma abin da zai cuce ka, kada ka tuhumci Allah. In ka tuhumci Allah sai mutum ya tabe. Saboda haka sadda ka bi da abu yanzu, saboda Allah ka bi da abu ka samu ba, wani yayi kutuku aka hana, to makan kai ta zage shi ko kai ta faɗa, Sai baka yi faɗa ba, ka ce Allah ne bai nuha ba, da Allah ya nufi alheri, da Allah ya san alheri ne da ya bani. A yi faɗa, a yi tashin hankali, a yi zage-zage, a yi wani abu, kaga ba a yi. Ko za ka ga irin wannan ba ta samuwa. Kuma Shehu ya ba mu wata shawara wanda ita ma za mu zanna lafiya tsakaninmu da ƴan uwanmu da kuma Allah shi kanshi baki da ya ce law ya'lamul insanu man Rahman yalkashuru rahikan insan. Yace da mutum ya san wane ne Rahman, da ka san mai wannan sunan, irin sirrin da ya kunsa, da mutum duk abin da ya samai to da sai an sai yana mai dariya, da kowane mutum ya ishi abin. Ko a'a, da in ya san ma abin da yake marar daɗin ne zuwa za ya je tarbo shi. Kamar abu marar daɗi zai same ka a ce ya taho, to da ka san abin da Allah ke nufi da wannan abin da zai azama, to da kai zaka je da kanshi. Wai wannan tsada da mu za mu je mu riƙa tarbo ta da kanmu. To kaga da mutum ya san abin da Allah ke nufi ko? Saboda akwai gafara, akwai ɗaukaka daraja, akwai samun alkhairi wurin Allah ko? Kai baka sani ba, shi Allah bai taɓa azama mutum ba zai cuta mashi ba a cikin duniya shi ko a cikin lahirarsa. Ai naka ne shi Allah, kai nashi ne, ba da za a yi cuta maka. Wasa ana cewa wai dabba tana taka ɗanta ba dan ba ta son shi ba, kaza tana taka ɗan tana danne shi ba dan ba ta son shi ba, saboda lallashin shi ne take. Fama niqimatu illa biha khairu ni'matin fakiltahuma khairu li sahibul hiyati. Haka mai ya ƙwace da Farida ya faɗa ko, ya ce duk daga gani kima ta zo, to akwai ta ni'ima fa cikin ta. Yace ashe duka da ni'imatu da niqimatu khairun li sahibul hiyati, a abu ne alheri ne ga ma'abucin hankali nuha. Inna fi zalika la ayatin ko kula ibran la ayatin lil nuha ko shi nuha wani abu ne wanda ya yi akalu. In an hankali yana ka wani abu bai iya kamo shi, amma nuha to wani hankali ne, ƙwayar hankali kenan, ko kuma akwai lubu wanda yake bisa shi ƙwarai da gaske. Kuma Shehu ya kwatanta mana ya ce kan mu cuta ma halitta Allah. Duk halitta Allah, in dai kaga wannan halitta Allah ce, to kada ka cuce ta. Ya ce fa inna zal halqa ibadallahi akhi fala talur ibadallahi. Halitta fa kayan Allah ne. Kai dan uwana, kada ka cuta ba kayan Allah. Duk abin da ka gani Allah yana son shi yayin shi, to saboda haka kakka cuci kayan Allah. Ko da manzo Allah sallallahu da Allah ya ce mai yayin nabi jahilul kufara wal munafiqina wa galaz alaihim, ai ba haka ne je kama sai ta ratattaka ba. Akwai bayanin da muka yi daddare, lokaci bai bari, ni ma din ina da uzuri, zan dan tafi wajen wata walima ne wadda ta zama dole in je ta ƙwarai da gaske. Ina son daidai abin da za a kare a kare shi ne daga nan zuwa ƙarfe 1. Muna fatan Allah ya taimaka mana. Shehu yake cewa fa inna zalika ibadallahi akhi fala talir ibadallahi walasta tarda man yadurru abdaka wa in asa fataqina rabbaka. Yace kai ma baka son kaga mutum yana bugun bawanka, kaga yaronka wani ya sanyo shi gaba yana ta bugu, ko laifi ya mai baka jin daɗi, sai ka ji ranka ya ɓaci. Sai in ka bincika sannan daga baya ka ji cewa ai ga laifin da ya mai, sannan zaka yahe, zaka dan aishi hanzari. Amma da son samu ne ai ya ƙyale shi kai bugai ko. To kuma Shehu radiyallahu anhu shine ke faɗa yana cewa shi al'umma duka baki ɗaya yana tausan al'umman manzon Allah ne. Saboda haka al'umman manzon Allah wal ummatu qasadi fihi mu an asuqahum ila haratil barrir rahim ila ya ce al'umma duka baki ɗaya ni nihi na in raka su in tafi da su ya zuwa harar Ubangiji Allah, su tahi wurin Allah. Saboda haka Shehu mutum ne mai tausayi, Shehu mutum ne mai baiwa, Shehu mutum ne mai karamci. In ko ka ɗauko shi wajen ɓangaren bin annabi da soyayyar manzon Allah, to lafiya launi. Saboda haka ya kamata mu ƙoƙari mu ta'allankantu, mu ɗabi'antu da halayen Shehu, musamman a cikin ƴan uwanmu. Mu ƙoƙari mu zauna lafiya da ƴan uwanmu, mu riƙa son alkhairi ga ƴan uwanmu kamar yadda muke so ga kanmu, kuma mu tashi tsaye wajen neman na kanmu. Ko da yake dai alhamdulillah na san ƴan uwa suna ta bakin ƙoƙari, wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Su kuma jagorori waɗanda suke da ƙarƙashin su, to ya kamata su ji tausayin na ƙasa gare su, su riƙa taimaka masu in an ga mutum na cikin buƙata, a taimaka masa, ko da ba a taimaka masa da komai ba, in an buƙaci addu'a to a taimaka masa da ita da niyyan Allah ya taimake shi ya hidda shi daga cikin halin da yake ciki na tsanani. Muna fatan wannan yanayi da muke ciki na tsada da abubuwan da muke ciki, muna fatan Allah ya taimake mu. An san dai jarabawa ce, kuma yanzu gashi mun faɗa kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa, shi ma ya ɗauko hadisan manzon Allah ne ya aiki da su. Manzon Allah suna cewa da tsanani zai shige cikin rami, to wallahi da sauƙi sai ya shiga ya hiddo shi. Ka gane ko? Shi ɓoyewa zai tsananin ya ɓoye, to sai sauƙi ya shiga ya hiddo shi ko cikin rami ya shige. To Kuma Allah ya gaya mana fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hakika sauƙi tsanani na tare da sauƙi, hakika tsanani yana tare da sauƙi. Shi yusrun biyu ne amma usrun ɗaya ne. Saboda haka shi yasa manzo Allah ya ce lan ya galiba usrun yusran, mace tsanani ɗaya ba yadda za a ya rinjayi sauƙi biyu. Saboda haka muna sauraron sauƙin, kuma in Allah da mun ga ƙasashe da wurare, kuma can tarihi ya nuna an yi abubuwa na yunwoyi da yawa wanda mutane suka shiga cikin irin wannan ko ma fiye ga haka, amma daga baya aka samu sauƙi, aka samu liɗifi. Muna fatan Allah ya sa mu samu liɗifi. Mu abin da ya dame mu yanzu, da can in yunwa za a yi to yunwa za a yi kawai, an gane ko? Yunwa ita kaɗai za a yi. To amma mu ga yunwa, ga tsoro, ga rashi, ka gane ko? Duk wannan aya kusan ta tattara wasu wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samar. Wallahi duk wannan abubuwan sun akwai su ciki, ke duk sun jeru. To su wannan wawan duk da ɗaya aka tafi ɗaya kawai ta ishi mutum, amma shi wannan zamanin sai duk ya haɗa duka baki ɗaya, ka gane ko? Ga tsoron kana ko garin ku akwai zaman lafiya, kai dai ba jin daɗi kake zaman ba tunda akwai tsoron. Ga hawfi wal ju'i, ga mutum bai samu ya ce koshi, ko ka ci ka koshin kai to kana taraddidin akwai ƴan uwanka da yawa da ba su samu suka cika suka koshin ba. A walan fasi ga mutuwa, a kashe mutum 10, mutum 100, da sai dai mu ji ƙasashen waje an buga bam an ce an yi mutane kaza da na'ida, amma yanzu sai ka ga mutane da yawa wajen mutum 50, 100 an jera su limami ɗaya ne masu sallah. In ba inda ake sadda ake jefa bam a yi wannan abu, sai kaga sai yanzu gashin ana samu, dole hankalinka ya tashi. Komai mutum yake ci yana ƙoshi yanzu, saboda in dai yana da imani to ba da za ka ga jikin shi ya zama lafiya yadda yake buƙata ya zama, saboda ai akwai imani. Saboda haka akwai yanayin da za mu yi ta tuba wurin Allah, mu ta fatan Allah shi yaye mana, Allah ɗauke ma al'umman manzon Allah wannan tsanani da ake ciki, musamman waɗanda suke ummatul Islam da kuma mu ƴan uwanmu wanda muke ciki na ƴan uwantaka na ɗariƙa da wanda muke ciki na faila. Kuma ga azumi zai zo, gaskiya akwai buƙatar taimakawa sosai tsakaninmu da ƴan uwanmu. Wanda ya sani manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa yana cewa waɗanda ba a zaton suna buƙatar taimako suke buƙatar taimako, wanda ba a zaton suna buƙata suke buƙata. Akwai wanda suke hiddo kansu suna zuwa gidan mutane da ledodi a taimaka musu, akwai wanda kuma ko yunwa za ta kashe ba su irin hakan. To saboda kaga su suka fi kowa buƙatar taimako. Na fatan Allah ya taimake mu, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman wanda Allah ya hore ma da kuma wanda Allah ma ya ba ko da kaɗan ne. Qur'ani shi bai bar kowa ba, bai ce sai mai da bai shi da yawa zai taimaka ba, cewa ya limin fik zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu. Kaga bai ce, sai ce falin fi ma atahu Allah, ko bai ce kai ya ba da ba, ka ko bai ce ka wanda wa man qadira alaihi rizquhu shi ya hana ba, sai ce a falin fi ma atahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha, sai ja'ala Allah ba'da usrin yusra. Shi kaga taimakawa ita sa ta sa saukin yanzu. Muna fatan Allah ya taimake mu, albarka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan zama duk da dai an yi shi cikin yadda aka yi shi, muna fatan wanda suka shirya shi suka yi wannan jara'i, muna fatan Allah saka musu da alheri, kuma Allah ƙara mana ƴan uwa masu ƙoƙari irin su. Duk da dai an samu ƙarancin sanarwa, an yi abin cikin lokaci ɗan gajere, muna fatan Allah saka ma kowa da alheri. Waɗanda suka nuna soyayyar su a wannan janibi na shugaba sai Shehu Ibrahim suka taho wurin wannan taro, muna fatan Allah saka musu da alheri. Wanda ma ba su samu damar zuwa ba uzuri suka hana su, muna fatan su ma Allah saka musu da alheri. Waɗannan ƴan uwa da suke wannan jihadi suna ida saƙo wajen waɗanda ba su zo ba, muna fatan su ma Allah saka musu da alheri. Dan mutum sai irin waɗannan abubuwa na ida saƙo wanda manzo Allah ke ta ballighu anni walau aya, ya san man saƙo ko da na aya ɗaya ne. A yi taro wanda bai zo ba da inda yake a gwada mashi ya samu ya gani ya ji, wannan ba ƙaramin aiki ba ne ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah saka masa da alkhairi, Allah ya biya mu kowa buƙatarsa, albarka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah ya biya mu kowa buƙatarsa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Assalamu.